محمد رسول الله.
Sallallahu alaihi wasallam.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا.
Yabtaguna fadlan min Allah.
يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
Simehum.
سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء، والصلاة والسلام على الهادي المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ita ce ranar Asabat, 19 ga watan Al-Muharram, hijiriya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya daidai da 4 ga watan 8, watan 7, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryam in sahha 2026. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ikonsa, ya ga dama ya haɗa fuskokinmu masu albarka a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a na Ni'ima da ke kan titin Jos Road a nan birnin Zaria a jihar Kaduna, Najeriya, a cikin wannan duniya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma tare da fassara shi bisa ga hanya ta magabata. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu. Allah maɗaukacin sarki, duk waɗanda suka ba da gudunmuwa har muka kai ga zama a wannan matsaya, Allah maɗaukacin sarki ka haɗa mu da su a gidan aljanna. Allah ka sa wannan karatu ya zama sanadiyar samun rahamarka. Allah kar ka jarabce mu wannan karatu ya zama sanadiyar wato faɗawa azabarka. ‘Yan uwa, muna cikin Suratul Nisa, mun tsaya aya ta 23. Lokaci ya ninsa, yau ma ana ma zai maimaita mana ita, sai mu ɗora daga inda Allah ya tsaya, wato inda Allah ya nufa mu tsaya. Allah ce: hurrimat alaikum ummahatukum.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما.
Subhanahu wa ta'ala ya ce hurrimat alaykum ummahatukum, daga yau Allah ya haramta mana uwayenmu mata, an tankihuhunna, mutum ya auri mahaifiyarsa, min qablil abbi, wato gabanin babansa, min qibalil abbi, ta ɓangaren ubansa, walal um, ko ta ɓangaren uwarsa, Allah ya haramta maka. Wa in wato tun daga kan mahaifiyarka, danginta kaf Allah ya haramta su a kanka. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum, da yayayenku, yarka haramce a gare ka, jikarka haramce a gare ka, yar jikarka haramce a gare ka har ƙasa. Wa akhawatukum, yakka uwa ɗaya kuka hada, uwa ɗaya uba ɗaya, ubanku ɗaya, haramun ce a gare ka, min jihatil abbi aw wato um, ta fuskar uwa ko fuskar uba. Wa ammatikum, da gwaggonku, yabba babanku ko ƙanwarsa, akhawatu abaikum, yan uwan babanka, haramun ne aure a tsakaninku. Wa khalatukum, da innoninku, yan mahaifiyarka ko ƙanwata, ai akhawatu ummahatikum, yan uwan mamanku, haramun ne a gare ka. Wa banatul akh, yar dan uwanka, wanka ko ƙaninka, uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, haramun ce a gare ka. Wa banatul ukhut, yar uwarka ma haramun ce a gare ka. Wa yadkhulu fihinna auladuhunna, ƴaƴansu ba za su shigo, su ma haramun ne a gare ka. Wa ummahatukum allati arda'anakum, matar da aka kai ka reno ka sha nononta haramun ce a gare ka. Qabla istikmalil haulaini, gabanin ka cika shekaru 2, walau bi musatin wahida, ko da tsotso ɗaya kai kuwa haramun ce a gare ka, inda Maliku wa Abi Hanifa, a wurin Imamu Malik da Imamu Abu Hanifa. Wala budda an yakuna khamsu raba'atin, wato ba makawa dai an so a ce wato shayarwa guda biyar ne, inda Shafi'i, a wurin Imamu Shafi'i, kama bayyana hula hadis, kamar yadda hadisi ya bayyana. Wa akhawatukum min ar-rida'a, wacce kuka sha nono tare, ba dangin iya babu na baba, haka kawai an kawo ta daga Sokoto reno, kai kuma an kawo ka daga ban Zazzau reno, to duk kyanta in duk duniya ku biyu za ku rage, babu aure a tsakaninku. Ko ka ganta yadda murmur daga Yola, haramun ce aure a tsakaninku. Akhawatukum min ar-rida'a. Wa yalhaqu zalika aw yalhaqu bi zalika bisana albanatu minha. Malam ya ce wa ummahatu nisaikum, uwan matarka, surukarka kenan, haramun ce a gare ka. Allah ya ce ummahatu nisaikum wa raba'ibukum, da agololinku, min allati fi hujurikum, waɗanda kuke renonsu suke ƙarƙashinku. Allah madaukakin sarki ce min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, daga mataye waɗanda kuka yi saduwa da su. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna, amma idan ba ku sadu da su ba, fala junaha alaikum fi nikahi banatihinna. Kana neman mace sai ka fasa ka nemi yarta, Allah ce babu laifi. Idza faraqtumuhunna, idan kun rabu. Wa alailu abna'ikum, matan yayayenku, ɗanka na cikinka, shine kuskuren da ne a karatun da ya wuce, na ce ‘yar ɗanka na cikinka. Wa halailu abna'ikum allazina min aslabikum, matan yayanku na cikinku, surukarka kenan, Allah ya ce haramun ce a gare ka. Bi khilafi, da saɓani wanda ka riƙe, wannan ɗa ne ka riƙe cikin yan uwanka daban, ɗan da ka haifa na cikinka kai ne ubansa, to matarsa haramun ce a gare ka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah ce an tajma'u bainal ukhtayn, ku haɗa yan uwa guda biyu, kana aure da mace ka je ka auro yar uwarta. Allah ce wannan haramun ne, illa ma qad salafa, sai abin da ya shuɗe, fil jahiliya, a lokacin jahiliya, min nikahikum, na auratayyanku, a sashe ma zakarna, abin da muka ambata. Fala junaha alaikum fihi, babu laifi a gare ku a cikin sa. Inna Allaha kana gafuran lima salafa, Allah mai gafara ne ga abin da ya shuɗe, minkum, wato daga cikin ku, qabla nahi, gabanin Allah ya hani, rahiman bikum, Allah mai jin kai ne a gare mu. Fama akhadakum bi dhanbin, Allah ba zai kama ku da wani laifi ba, fi ma ba wanda ya shuɗe, qabla nahi, gabanin Allah madaukakin sarki ya hani. Kun ga daɗin zuwan musulunci kenan. Kafin zuwan musulunci mata ba biyan sadakinsu. Kafin zuwan musulunci duk wacce kake so za ka aura. Mun karanta a ayar baya, babanku na rasuwa, da ka ɗauki wannan hankacin ɗin ka jefa wa mamanku, inda ya taɓa ta shi kenan ka mallake ta, kai za ka koma madadin babanku. Wannan ƙazanta da bai kama ko matar babanku. Kai duk wannan ma wacce ta yi aure ne. Akan titi mutum zai kama mace haka kawai ya mallake ta. To duka zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya haramta wannan abin. To shi kuma halastawa da haramtawa, at-tahlilu wa tahrimu bi yadillahi subhanahu wa ta'ala. A ce abu kaza halal ne, yana hannun Allah. Abu kaza haram ne, yana hannun Allah. Allah ya isa ya ce halal ne, Allah ya isa ya ce kaza haramun ne. Shi yasa muka ce kalmar haramun tana zuwa da ma'ana iri daban-daban a cikin Alƙur'ani. Tana zuwa da ma'anar haramcin aure kamar yadda ya zo a wannan ayar, hurrimat alaikum ummahatukum, har zuwa ƙarshen aya. Wannan an haramta mana auren mataye tun daga kan uwayenmu har adadin matayen nan su 12 ko 13. Sai kuma alharamun tana zuwa da ma'anar almasiya, wato sabo. Ina za mu samu wannan? Qul ta'ala watlu ma harrama rabbukum alaikum.
تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Allah ya ce qul, ga ya musu, ta'alau, ku zo, atlu ma harrama rabbukum alaikum, in karanta muku abin da Ubangiji ya haramta a kanku. Haramci na me? Na sabo. Allah tushriku bihi shay'a, kada wani ya hada Allah da wani a wurin bauta. Wa bil walidaini ihsana, uwa da uba Allah ya ce a kyautata musu. Wani wurin ya ce qul inna ma harrama rabbi al fawahisha.
إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي وأن بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا.
Bighayr al haqqi. Bayan nan
وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Allah ya ce qul, ga ya musu, inna ma harrama rabbi al fawahish, Ubangiji ya haramta alfasha, ma zahara min hawa ma batana, wacce ta bayyana da wacce ta buya, duka haramun ne. Haramun tana zuwa da al'ajaib wal mu'jiza, abubuwan ban mamaki da mu'jizozi. Kamar yaya? Mahaifiyar Annabi Musa, lokacin da ta haifi Annabi Musa, Fir'auna na cikin mukhtarin iskancinsa. Duk ɗaya namiji da aka haifa a wannan lokacin sai Fir'auna ya kashe shi. Amma saboda Allah yana so ya nuna mata mu'jiza ta annabta da ajaib na Allah subhanahu wata'ala, sai Allah ya ƙaddari Fir'aunan shi zai reni Annabi Musa. Bayan an tsinto Annabi Musa, ko in ce an jefa Annabi Musa cikin akwati, ta jefa shi cikin ruwa, domin umarni Allah ya bata. Wa awhayna ila ummi Musa an ardi'i.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه.
Fa idza khifti alayhi.
فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني.
Wata magana sai Allah.
إنا رادوه إليك وجاعلوه المرسلين.
Allah ya ce wa auhayna ila ummi Musa, muka yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa, an ardi'ihi, Allah ce shayar da ɗanki. Ita kuma ta san cewa Fir'auna ya baza security, SS da DSS, duk inda aka haifi ɗa namiji sai an yanka shi. Sai Allah ce fa idza khifti alayhi, in kin ji tsoro akan shi kar a kashe miki shi, to fa alqihi fil yam. Allah ce jefa ɗan daki a cikin ruwa. Ɗa da uwa sai Allah ce wala ta khafi, kar ki ji tsoro, wala ta gani, kar ki bakin ciki, inna lalle mu wata magana sai Allah raduhu ilayki. Allah ce za mu dawo miki da ɗanki, wa ja'iluhu minal mursalina, kuma Allah ce wallahi sai mun sanya shi cikin manzanni, kuma haka akai. Annabi mu Fir'auna na kan kare da mulkinsa, kawai sai ga akwati yake faɗi. Fir'auna tana ruwa ne, aka tsinto akwati, aka zo aka buɗe. Ana buɗe akwati sai ga jariri kyakkyawa, son kowa kin wanda ya rasa. Fir'auna ya kalli Annabi Musa, ya kalle shi, Asiya ta kalli Fir'auna. Ka san mata akwai irin kallon da suke ma maza, kai da ke ba a farantis ne, ba da hannu ba ne. Billahi lazi akwai kallon da in mata suka yi maka, ko baka da kuɗi sai ka ci bashi ka ba su. Kuma duk abin da suke so in dai suka yi maka wannan kallon, wala sai ka musu. Sai dan alayhi mahfuz ne Allah ya rubuta ba za a yi ba. Ta kalli Fir'auna ta ce to ka dai san ba mu haihu ba, wannan kyakkyawan dan ba a bashi ba, a bar mana shi kawai. To shikenan, mai ɗakin gabas sai magana, ai kaga qudiya lamrul ladzi fihi tasaftiya. Aka ɗauki Annabi Musa, aka nemo masu shayarwa. Allah ya hana Annabi Musa shan nonon kowa. To a nan ne Allah yake so ya nuna mu'jiza da ajaib na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce wa haramna alaihi almaradi'a min qablu.
حرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون.
Allah madaukakin sarki ce wa haramna alaihi almaradi, muka haramta wa Annabi Musa shan nonon kowace mata min qablu, tun gabani Annabi Musa bai sha nonon kowa ba. Faqalat, sai wata take cewa hal adullukum ala ahli baitin, kada nuna sheku akan wasu ahalin gida ba, yakfuluna, wanda su ba suke shayarwa. Ita yar uwar mahaifiyar Annabi Musa ne a wani ƙaunin, yar uwar mamansa ne. Yakfulunahu wa hum lahu nasihun. Wato idan Allah yana so ya nuna maka shi Allah ne, ba sai ya shawara da kai ba. Tunda Allah ya yi alkawari inna raddu ilayki, sai mun da miki da ɗanki, ai magana ta ƙare. Sai ga mahaifiyar Annabi Musa tana shayar da ɗanta ana biyanta. Ita ta haife shi, ita ke shayar da shi kuma da salari. Duk abin da ka san wata ƴa mace na ci jikinta ya kyau, sai da aka saya wa mahaifiyar Annabi Musa. Hankalinta kwance, ga alert end of the month, duk ƙarshen wata sai an biya ta. Kaga a nan wurin Allah ya nuna mana mu'jiza ta me? Ta annabta. Kalma haramun tana zuwa da ma'anan azaba da uquba, domin idan kiyama ta tsayu, yan wuta sun tafi wuta, Allah ya sauke su lafiya, kuma Allah ya saba mu ciki. Yan aljanna mun tafi aljanna. To yan wuta masifa da bala'i da balbalin bala'i na azaba zai ishe su. Daga cikin musibar da Allah zai jarabci yan wuta akwai kishin ruwa. Yan wuta za su yi fama da kishin ruwa. To a nan ne za su ɗaga sauti, wa nadi ashabun nar ashabul janna.
ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله.
Wace ansa za mu ba su?
قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
Allah ya ce wa nadi ashabun nari, yan wuta za su kirayi Ashabul janna za su kiraye mu yan aljanna, Allah ka sa da mu ciki. Abinda za su ce, ana fido alaina min alma, dan Allah ku san mana ruwan da za mu sha. Qalu, sai yan aljanna mu ce mu yan wuta, inna Allah harramahuma alal kafirina, Allah ya haramta wa kafirai waɗanda suka yi wa Allah butulci, ba ku babu ni'imar Allah. To a daidai wannan lokacin mun ba su amsa, to Allah zai aiko musu da ruwan kuma su suna cikin murna, ashe ruwan ya fi kishin ruwan bala'i, ruwan ya fi kishin ruwan masifa. Haka za a zo a ba su shi su sha. Shi yasa ba babban musiba kiyama ta tsayi ka tafi gaban Allah baka yi imani ba, wala ba bala'in da ya wuce wannan. Shi yasa zaka ga a wata ayar Allah na so ya nuna maka kalma haramun tana zuwa da ma'ana ta azaba, sai ya ce innahu may yushrik billahi.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة.
Ina ne makoma?
ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Allah ya ce innahu, yanda lamarin yake, may yushrik billahi, duk wanda ya mutu yana hada Allah da wani, shi shirka yake yi, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, haƙiƙa Allah ya haramta masa aljanna. Ita aljanna azaba ce ga duk wanda ya mutu yana shirka. Wa ma'awihu an-nar, makomarsa wuta, wa ma lizalimin min ansar, sannan azalmai ba su da wanda zai taimake su. Kalma haramun tana zuwa da ma'ana na alfisku shari'a. Akwai abubuwan da shari'a ta haramta mana cin su, kamar mai da mai hurrimat alaikum almaita.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به.
Allah ya ce hurrimat alaikum almaita, Allah ya haramta mana cin mushi. Haramun ne ka ci mushi, amma kuma akwai inda yake zama halal. Ka ji daɗin musulunci. Duk sanda ka ji Allah ce kaza haramun ne, to akwai musibar da in ka shiga a musulunci kuma abin zai zama halal a gare ka. An yi wani tabi'i, Abdullahi bin Mubarak idan ban manta ba, shi multibillionaire ne, malami ne attajiri a wancan lokaci. To duk karatun da ya da almajiransa, in dai na umarni ne, to shi yake farawa. Wata shekara sun zo karatu akan aikin hajji, kawai sai ya ce wa ɗalibansa gabaki ɗaya su shirya, bana za su tafi aikin hajji gabaki ɗaya. Allah nuna mun irin wannan ranar, a ce mun kammala tafsiri in ce to kowa kawai a shirya za mu tafi hajji. Allah nuna mun wannan ranar, ai da daɗi a ramma a ce ka ɗebi masallacin nan gaba ɗaya mun tafi wurin annabi, me fi wannan daɗi? To lokacin su ba jirgin sama, ba na ƙasa, ba na ruwa. Ya ba su abin da za su bar ma iyalansu, ya ba su abin da za su yi guziri, ya ba su abin da za su tanaza na abincin dabbobinsu da za a tafi aikin hajji. To ƙa'idar tafiyar su, duk inda aka yi dare akan tsaya a yada zango. Wata rana akan hanyar su ta tafiya sai suka yada zango a wani gari, za a kwana, washe gari a ɗora daga inda aka tsaya. To duk garin da aka sauka, Abdullahi bin Mubarak yakan zagaya cikin gari. Yana cikin zagaye kawai sai ya ga wata baiwar Allah akan bola ta ɗauko mushe. Wannan hurri matsale kuma maita, ta samu matacciyar dabba ta ɗauko. Ya dinga bin har sai da ya ga gidan da take. Ta shiga gida, bayan wani lokaci ya yi sallama ta buɗe. Ya ce, baiwar Allah, ba ki san Allah ya haramta cin mushe ba? Ta ce, bawan Allah, baka san Allah ya halasta cin mushe ba? Ya ce, ina gaya miki Allah ya haramta. Ta ce, ina gaya maka Allah ya halasta. Ya ce, ai kamata ya ki tambaye ni dalili na na cewa Allah ya haramta. Ta ce, kamata ya ka tambaye ni dalilin da ya sa na ce maka Allah ya halasta. Ya ce, to me ya halaccinsa? Ta ce ita tana zaune da mijinta, Allah ya anshi rayuwar shi, kuma ya bata da yara.
Kuma ba su da wanda zai taimake su, kuma ba ta da wani aiki da za ta yi a biya ta, kuma yaranta suna fama da yunwa, kuma ba ta san wurin wanda za ta je ya taimake ta ba. Ta ce saboda haka ita mushe ya halasta a gare ta. Ya ce kin faɗi gaskiya. Sai ce to na barki da izinin Allah. Sai ya dawo. Yana dawowa sai ya samu almajiransa, sai ce to mu fa lokacin aikin hajjin mu yayi, saboda haka ga wacce tafi mu buƙatuwa, kowa ya kawo guzurin shi a bata, sai mu koma. Allah bai nufa za mu yi aikin hajji ba na ba, sai in shekara ta zagayo kuma sai mu dawo da sunan Allah. Haka suka tattara guzurinsu ga baki ɗaya suka ije mu wannan baiwar Allah. A daren da suka kwanta kai sai mafarki, ana ce da shi hajjin mabrur wa sa'ayan mashkur wa zamban maghfur wa tijaratan lan tabur. Bayan alhazai sun dawo, sai wannan ya zo ya gan shi, sai su yi sallama: wanda na gode, ai da ba mu haɗu da kai a Maka ba malam, bari da Allah kaɗai san jarrabawa da Allah maɗaukakin sarki zai muni. Sai ce ta ina muka haɗu da kai a Maka? Ya ce a ka manta, mun haɗu a wuri kaza har ka taimake ni da guzuri kaza. Kaga Allah ya tura ko mala'ika ko niyar jajjar Allah da siffarsa, ya je ya yi aikin hajji da siffa irin tashi. A daidai wannan gabar ba burgewa ka kwashi iyalanka har da ƙananan yara fa, sai kana tafiya Saudiya kaga abin mamaki, kaga yaron da ke shan nono ya tafi maka da shi, an daura mai harami, ana mai bidiyo, barbara yake yi, me yake yi? Ba daidai ba ne wallahi. Ka dubi miskini a familinku, a makwabtanku, a marayunku, a talakawanku, ku ciyar da su, ya fi wannan umarar da kuke tafiya. Hurrimat alaikumul maita, Allah ya haramta mana cin mushi. To amma ku dubi halin da muka tsinci kanmu yau, akwai waɗanda suke yanka mushe su kawo al'umma su ci. Kai ka ci halal, wanda ya sayar ma da mushe ya ci haram. Waddam, da jini, Allah ya haramta mana cin jini. To akwai waɗanda in aka yanka saniya ko raƙumi ko wata dabba, tare jinin suke yi, tarawa suke yi, sai samu falalan wuri sai su baza jinin. Idan jini ya sha iska ya bushe, za ka ga ya zama kamar hanta ko saifa. Haka ne za su baɗa mai kuli su tsira masa tsinke, su ba mutane suna ci da sunan hanta. Ka sai da masifa, ka sai da bala'i. Wa lahmul khinziri, da naman alade. Allah ji kai Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, Allah ya gafarta masa, ba dan ya mutu ba. Akwai shekarar da Jonathan Ebele Goodluck ya gayyace mu shan ruwa, aka ta tsine mana lokacin nan. Mun je shan ruwa, abinci ne iya ganinka, dining table ne, sai abin da ka tsaba a ranka. To ka sani muna da zumunci da nama. Na ga wani gurin guntsu gurin guntsu haka, ashe alade ne aka yi pepper soup ɗin shi, ban sani. Na yi ƙoƙarin malam ya kamo ne ya ce baka gani aka rubuta a jiki ba. Na ce hasuna ake rubutawa. Ashe layin wurin da biri ne da kare da alade, duk abubuwan da Allah ya haramta su ne aka yi soyansu da ragaje da ragada da pepper soup. Wa ma uhilla li ghairillah, duk abin da aka yanka da sunan wani Allah ba dan Allah ba, shi ma haramun ne. To kaga a nan wurin abubuwan da shari'a ta haramta, kalma haramun ta zo da ma'anarsu. Kalma haramun tana zuwa da ma'anar hirmanu wal halaka, haramcin tare da hallaka. Allah ya ce wa haramun ala qaryatin halaknaha.
وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون.
Allah ya ce wa haramun alayhi wa haramun ala qaryatin. Wannan haramcin hallaka ne Idan ƙasa ta yi ma Allah wani abu da za ta fusata Allah, sai Allah ya hallaka su. Ai akwai al'ummar da mala'ika kawai Allah ya turo ya daka musu tsawa, shikenan, case close. Ba ta kaman ƙarfi suke yi ba. Mala'ika kawai Allah ya turo, yana zuwa tsakiyar garin ya ce kai, shikenan, kowa ya mutu. Da kaga kana iskanci, Allah ne ya baka. Allah da yake da hanyoyin hukunci iri daban-daban. Wallahi Allah ya ga dama sai ka zo ƙofar masallacin nan gudawa ta kama ka. Kaga mutum yana fareti, shi ba a bariki ba, kai kadai. Allah ka tausaya mana. Kalma haramun tana zuwa da annazaru, alwashi, wal maslaha, da maslaha. Ta ina za mu samu wannan? Kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il.
الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه.
Allah ya ce kullu ta'am, dukkan wani abinci, kana hillan li bani Isra'il. Allah ya ce halal ne ga bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsi, sai abin da su Isra'il suka haramta wa kansu. Irin wannan ne Allah ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama: ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak.
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك.
Kashe kes din. Wallahu
والله غفور رحيم.
Wata hadisa ta faru gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Annabi duk safiya sai ya zagaye ɗakin matansa kaf ya gaishe su. Annabi bai da girman kai. To a cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akwai ɗaya wacce take tanazan zuma. Duk sanda Annabi ya zo gaishe ta, tunda ta san manzon Allah na san zuma, sai ta dan ɗiga wa Annabi, sai ya dan lasa. To kaga wanda za a bashi zuma ai dole zai dan daɗe. To dan wannan dadewan ashe sauran matan sun sa mata ido. To wanda ana hira ka ce baki fahimta ba, da ya zo ɗaki na nan da nan sai ya fita. Ta ce ni ma haka, amma da ya shiga ɗakin wance sai ya Annabi fa, Annabi Muhammad. To shi ka san iyayen mata, Allah ya ƙara musu albarka. Shi ne aka shirya abin da aka shirya. To me Annabi bai so? Aka ce Annabi bai san tafarnuwa. To mu yi ittifaki, ya fito ɗakin ta mu ci na warin tafarnuwa, yanzu nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai kyamace ta. Kuma haka aka yi. Wallahi a gidan manzon Allah aka yi wannan abu. Annabi bayan ya fito ɗakin ta ya sha zubansa, ƙasar zuma da daɗi malam. Nabi fito yana ɗan murmushinsa, yana shiga ɗakin ta gaba suna gaisawa. Ke tana ɗan irin takatsantsan ɗin na Annabi yana lafiya. Ta ce wallahi ya Rasulullahi, warin tafarnuwa nake ji, kuma na san ba ka san warin tafarnuwa. Sai bai ce ni ban ji warin ba. Ta ce to alhamdulillah, Allah dai ya sa ba yanda nake ji ka ji ba. Ita nan ta tsaya. Da Annabi ya shiga ɗakin gaba, Annabi na shiga kawai ita sai ta yi ribas. Ya Rasulullahi, kina baka son tafarnuwa kuma ni ina ka samo tafarnuwa? Annabi ya ce wallahi zuma ce aka dan san mun a ɗakin wance na nasa. Ita ma nan ta tsaya. Annabi na shiga ɗakin gaba, ita nata ya fi na farko, ya fi na biyu, ya fi na uku. Sai mazan Allah ya ƙaddara wa zuciyarsa daga yau duk sanda ya shiga ɗakin wannan mai zubar, duk abin da ta bashi ba zai ƙara ci ba kuma ba zai ƙara sha ba. Ya sa ƙafarsa zai fito daga ɗakin ta uku, sai Allah ya saukar da wannan aya: ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, lima tuharrimu ma ahallallahu lak, dan me kake haramta wa kanka abin da Allah ya halasta maka, tabtagi marbata azwaji, dan neman yardar matayenka. To Allah bai so a faɗaɗa zancen, sai Allah ya ce tunda ka ji to wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai, an gafarta musu, an ji kansu, case close. Da ka faɗi wata bakan magana akan matar manzon Allah, ubanka zaka ci. Dan gwara ka zagi mamanku ya fi ma kwanciyar hankali da ka zagi matar Annabi Muhammad. Yawwa, ka rufa kanka asiri kawai, case close, wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai, an gama. Kalmar haramun tana zuwan da ma'anar al'ibaha, halacci.
Abu kaza haramun ne, daga baya a halasta muku. Uhilla lakum saydul bahari.
أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة.
Allah ya ce uhilla lakum, an halasta muku saydul bahari, su a kogi, farauta kenan ko? Duk idan kana so, duk abin da ka kamo yanka ka ci. Allah ya halasta maka in dai a cikin ruwa yake, alhillu mai tatu, duk abin da ke ruwa, in dai a ruwa yake rayuwa, yanka kayan ka ci. In ma shine ajalinka dai kai ka ci. Kaga kifi, in ka samo mai rai ya halasta a gare ka, in ka kamo mushe ya halasta a gare ka. Allah ya halasta maka. Sa'annan kuma kalmar haramun tana zuwa da ma'ana na mutuntawa, at-tawqir wal hurma. At-tawqir wal hurma, mutuntawa da alfarma. Allah ya ce ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayt al-haram.
جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد.
Allah ya ce ja'ala Allahu al-ka'aba, Allah ya sanya mana Ka'aba baitul haram, ɗaki ne mai alfarma. Jama'a, muna ina ne nan yanzu? Masallacin Juma'a da Ni'ima ko? To yanzu a nan Ni'ima, yanzu nan kana zaune kawai sai ka kaddar cewa in Allah ya yarda ya ko in ka samu sa'a za ka sace wayar wani. Misali nike a cikin ina masallaci can, kuma sai tsoron Allah ya zo maka sai ka ce ka fasa. To wannan fasawar, zunubin da Allah zai baka na me na satar, sai Allah ya canza shi ya koma me. To amma ita Ka'aba, Masjidil Haram, kawai sai ka ji a ranka bari in yi kaza, to ne baka yi abin ba, ne zunubin da Allah yake bai masu wannan laifin an riga an rubuta maka, wala riga an rubuta maka. Amma haka nan wasu ke ɗiban lintsima lintsiman 'yan mata su je su kama ɗaki suna kallon Ka'aba, Ka'aba na kallon su, su yi zina da su. Abu Allah, duk abin da Allah zai ya daɗe bai ba. Wallahi in ba yanzu da kyamarori suka yi yawa ba, akwai mutanen da ake biya musu umra da aikin hajji kawai don su yi sata. Ana ɗawafi suna yanke jakunkunan mutane. To Ka'aba ce kawai take da alfarma dole, mutuntawa ta dole, domin Allah cewa yawa man yurid fihi bi ilhadin.
ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Allah cewa man yurid fihi bi ilhadin, duk wanda ya nufi masallacin Ka'aba ko masallacin Annabi Muhammad bi ilhadin, Allah ce nuziquhu bi zulmin, da zalunci, nuziquhu min azabin alim. Allah ce za mu ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. A banza kaga Allah ya turo mala'iku sun yi kace-kace da Abrahata. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil? Baka ga yadda ubangijin ka yayi da su Abrahata ba, mutanen giwa. Jama'a, muna wani masallaci ne nan? Ni'ima. Ko wace sallah muka fara yi yanzu? Magariba ko? Yanzu wace ke gaban mu? To a Ka'aba, idan kai magariba a Ka'aba, to sai ka yi irin ta 100,000 a Ni'ima take daidai da magaribar Ka'aba ɗaya, in ji Annabi Muhammadu. Ka ƙaryata kuma ka fita cikinmu. Ka yi nafila raka'a biyu a Ka'aba, sai ka yi irinta sau 100,000 a Ni'ima ko a Ɗanja ko a masallacin unguwarku ko garinku ko jiharku ko ƙasarku take daidai da ta Ka'aba. Ka halarci jana'iza, domin duk sallar da za a yi ɗaiɗai sallah a Ka'aba ko masallacin manzana sallallahu da yake su suna da tsari da kuma san mutane su samu rahamar Allah, duk wanda ya mutu a cikin birnin Makka ko birnin Madina, masallaci ake kawo shi.
Hukuma ce ma musamman ta ɗaukar gawa. To idan kai jana'iza ɗaya a Ka'aba, sai ka yi irin ta 100,000 a Najeriya take daidai da ita. Shi kuma masallacin Annabi Muhammad, idan kai azahar ɗaya sai ka yi 1000 a Najeriya, amma ita Ka'aba sai kai 100,000. Saboda haka ita ke da alfarma, shine at-tawqir wal hurma. Za ku ga Allah madaukakin sarki yana cewa min haythu kharajta fawalli wajhaka.
من حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام.
Allah ce min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Yanzu mu nan duk wanda ya kauce ma alƙibla, to sallarsa ta samu matsala. Tunda ina muke kallo? To ita Ka'aba kaga dama ka kalli gabas, ka kalli arewa, ka kalli yamma, ka kalli kudu. Shi sa yau in na yi a nan, gobe sai in juya, tunda ba halin kalli kudu a garinmu, sai in kalli kudu. Jibin zagayo in kalli yamma, gatan zo ɗan ɗana in kalli arewa. Duk duniya Ka'aba ce kaɗai za ka kalli gabas sallar ka tayi, arewa sallar ka tayi, yamma sallar ka tayi, kudu sallar ka tayi. Duk duniya Ka'aba ce kaɗai ke da wani alfarmar. Shi yasa hatta watannin ibada a cikinta, ba a Makan ba, a nan Najeriya alfarmarsu daban ne. Allah ya ce asharul haramu bi sharul harami.
الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص.
Allah ya ƙara cewa yasalunaka an sharul harami qitalin fihi.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه.
Me Allah ya ce?
قل قتال فيه كبير.
Allah ya ce yasalunaka an sharul haram, suna tambayan ka dangane da watanni masu alfarma. Ba Allah ce mai iddatu shuhuri inda Allah 12 shaharan fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Akwai watanni huɗu masu alfarma, su masu alfarma ne, ba sai lale Maka ba. A Najeriya idan ka saba ma Allah a cikin watannin da huɗu, zunubin ka daban ne. To kalmar haramun duk tana zuwa da waɗannan ma'ana. To bayan mun ƙare adadin matan da Allah subhanahu wata'ala ya haramta mana aurensu daga cikin uwayenmu, ɗan uwanmu da sauransu, kamar yadda muka kawo, to sai Allah ya ce wal muhsanatu minan nisa'i.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم.
Bayan nan.
وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين.
Bayan nan.
فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما.
Alaramma, Allah ya gafarta wa iyayenmu. Allah ya ce wa hurrimat alaikum, har wayo an haramta a kanmu, almuhsanatu, su ne katangaggun mata, ai zawatul azwaj, ma'abota aure, minan nisa'i, daga mata. Haramun ne ka nemi mata aure, an tankihuhunna qabla mufaraqati azwajihinna. Ka je ka san mace ba ta aure ne, ka nemi aurenta gabanin su rabu da mijinta, wannan haramun ne. Hara'ir muslimatun, ‘ya'ya mata musulmai, a ‘ya'ya mata musulmai, kana aula, ‘ya'yan ne koko bayi, illa ma malakatai manukum, sai abin da annayanku suka mallaka, min al'ama, wato na daga bayi. Falakum wa duhunna, ku saduwa da su, wa in kana lahunna azwajun fid dar, ya haramta a gare ku ku sadu da su ko da suna, ya halasta a gare ku ku sadu da su ko da suna da mazaji. Matar da aka kamo ta baiwa a filin yaƙi, to wannan mallakar ka ci ba da istibra'i, amma ita ma ba za ka sadu da ita ba sai ta yi istibra'i wa dukhul fil islam, kuma ka shigo da ita cikin addinin musulunci. Illa alkitabayat, wato sai dai Ahlul kitabi. Malam ya ce Fayubahu wat'uhunna, ya halarsa a sadu da su, ba'da al-istibra'i faqat, bayan sun yi istibra'i. Li'anna al-kitabayat, domin su Ahlul kitabi, mubahun lil muslimina wat'uhunna, ya halarsa ga musulmai su sadu da su. Kitaballahi alaikum, wannan Allah madaukakin sarki ya wajabta akan ku. Wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, dukkan waɗanda koma bayan abubuwan da muka lissafa, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna, fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum, wa halailu abna'ikum allazina min aslabikum, wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salafa, inna Allaha kana ghafurar rahima. Sai Allah ya ce wal muhsanatu minan nisa'i, katangabu daga cikin mata. To duk waɗanda ba wa'innan ba, Allah ya ce wa uhilla lakum ma wara'a zalika, an halasta muku duk koma bayan waɗannan. Ai suwa ma hurrima alaikum minan nisa'i, koma bayan abin da aka haramta muku daga mata, an tabtagu bi amwalikum, ku neme su da dukiyoyinku, bi sadaqin fi zawaji, ku biya sadaki a ɗaura muku aure, aw samanan fil bai, ko kuma ku saye su, ku yi ciniki, ku sayi bayi da kuɗinku. Musulmina ai mutazawwijina, kuna masu aure da su, gaira musafihina, ba kuna masu dadiro da su ba, wato ba kuna zina da su ba. Famastamta'atum bihi minhunna, duk wacce kuka ji daɗi da ita daga cikin su, mimma tazawwajtum bil waqa, wato cikin waɗanda kuka aura wurin saduwa, walau marratan, ko da su ɗaya. Wa qila al muradu bil aya, abin da ake nufi da ayar nikahul mut'ati, auren mutu'a, waɗanda 'yan shi'a suke yi har yanzu. Wa huwa an yankihu al mar'atu ila mudda, shine mutum ya auri mace zuwa wani lokaci. Kafin zuwan musulunci ai an yi, yanzu irin alarama nan da suke wallahi tallahi da ayoyin alqur'ani, to zai iya yin aure jiya, ya aure ta kawai gobe litini, gobe Lahadi auren ya ƙare. Saboda in yayi auren jiya da yau za a yi karatu lafiya, amma in ba mata ba za a rabu da wallahi tallahi. Sai dan yi auren mutu'ansa na kwana 2, sai Allah ya haramta, ba hali, sai dai ke na dindindin. Walau marratan wahida, ko da so ɗaya ne kuwa. Allah ya ce fa mastamta'tum bihi minhunna, duk waɗanda kuka ji daɗi da su daga cikin su, mimman tazawwajtum, daga waɗanda kuka aura, walau marratan, ko da so ɗaya. Wa qila al muradu bil aya nikahul mut'a, abin da ake nufi da ayar shine auren mutuwa. Wa huwa an yankihu al mar'a ila muddatin ma'luma bi shay'in, ka auri mace zuwa wani lokaci sananne, bi shay'in, da wani abu ma'lumun sananne. Fa idan qabat, lokacin da alƙawarin kwanakinku ya ƙare, tilkal mudda, na wani lokacin, ba na ci minhu min gairi talaqin, shikenan kun rabu ba tare da ka sake ta ba. Wa tasabri'u rahimaha, sannan za ta istibra'in mahaifanta bi haidatin na haila. Wa qala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi ya ce wa amma mut'atin nisa'i, abin da ake nufi na auren mutu'a na mata, fa hiya min gara'ibi shari'a, wannan tun farkon musulunci ne. Li'annaha, domin ita, ubihat fi sadr al-islam, an halasta ta ne a farkon musulunci, summa hurrimat, sannan kuma aka haramta. An yi auren mutu'a a farkon musulunci, daga baya sai aka haramta, yawmu Khaybara, a yaƙin Khaybara. Summa ubihat, sannan aka ƙara halasta auren mutu'a fi gazwat Autas, a yaƙin Autas. Summa hurrimat ba'da zalika, sannan aka haramta bayan haka. Wastaqarra al'amru, kuma aka tabbatar da haramcin ana taharimi. Wa laysa laha ukhtun, ba kuma wata aya ko wata ‘yar uwar hujja da aka dawo cewa bayan an haramta an halasta, illa mas'alatu, sai dai mas'alar da a mas'alatul qibla, sai mas'ala ta qibla. Fa inna nuskhu bara alaiha marratayn, domin ita an shafe ta har sau biyu, sun mastaqarrat, sannan kuma aka tabbatar da haramcinta. To su matan da kuka ji daɗin su, Allah ce fa'atuhunna ujurahunna, ku ba su ladaddakin su, ai muhurahunna, wato sadakin su, allati faraddu lahunna, wanda Allah ya farlanta akan ku, faridatan min Allah. Wala junaha alaikum, Allah ce babu laifi akan ku, fi ma taradaitum, cikin abin da kuka yarjejeniya, antumuhunna, ku da su, Bihi min ba'd farida, bayan sadaki, ka biya sadaki, ita ce za ka bata kuɗi, za ta yi anko, za ta je a yi mata dilka, za ta je ta shiga salon, za a yi mata dayis, za ta yi wace uwar, za ta yi wani uban. To duk abin da ka ƙara musu, Allah ya ce babu laifi. Min haqqin, ko ita ta rage maka ba'daha na sashen shi, au ziyadatin alaiha, ko kai ka ƙara mata akanta. Inna Allah, lalle Allah, kana aliman bi khalqihi, Allah masani ne ga halittarsa, hakiman fihi, kuma Allah gwani ne a ciki. Wa zakara fi ma ya'ti hukumu zawajil ima, sannan aka ambata mana cikin abin da zai zo hukuncin auren bayi. Fa qala ta'ala, sai Allah ya ce wa man lam yastati' minkum.
ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات. والله أعلم بإيمانكم. بعضكم من بعض. فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحصن.
Fa in atayna bi fahisha.
فإن آتين بفاحشة.
Wala mutakhidhati.
ولا متخذات أخدان.
فإذا أحصن.
فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب. ذلك لمن خشي العنة منكم. وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم.
Allah ya ce wa man lam yastati minkum, duk wanda bai samu halin aure daga cikin ku ba, ɗaulan lokaci mai tsawo, auginan ko kuma bai da wadatar yin aure, ayyanki hal muhsanat, ya auri katangaggiyar mace, alhara'ir waɗanda suke 'ya'ya, almuminat waɗanda suke muminai, huwa wato mata. Allah ce to fa min ma malakace manu, sai ku aura daga cikin abin da hannayenku suka mallaka. Sai ka je ka auro baiwa. Yanzu kai ana ramma yanda ba auren nan, in aka samu wata mai musulunta cikin satin nan, kaga dole sai a haɗa ka da ita. Ba ruwanmu daga Enugu ta zo. To duk matan jushi baka samu wacce taimaka ba. Duk na ƙofar doka matan ban Zazzau, dubi girman Tudun Wada malam, ka dubi mata ran hawan Daushe, kai kace hawan mata ake yi saboda yawan su. Amma duk matan nan ba su yi ba ana ramma. To ba laifi, sai Allah ya ce fa min ma malakatai manukum. A wacce ta musulunta ba ita ma min ma malakatai manukum ne. Kuma in Allah yadda za mu kafa doka ta limanci, mutum bai da mata an limanci yi sai ka dawo baya mai mata ya jamu jan baki. In baka da mata dawo baya. Wallahi malam, da ka san sirrin da ke cikin aure aran ba da kan rana ya ce ka san matsayinka wallahi. Yi Allah ya ce fa min ma malakatai manuku, abin da hannayenku suka mallaka, min fatayatikum mu'minat, daga cikin bayin ku waɗanda suke mu'minai. Wallahu a'lamu bi imanikum, Allah shine mafi sani dangane da imanin. Faktafu bi zahirihi wa kallu sara'ira ilayhi fa innahu al'alamu bi tafdiliha wa rabbu ummatu tafdalu. Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da kuka ɓoye da wanda kuka bayyana, shi Allah yana sane da komai. Allah masani ne akan kowa da komai. Allah ce fankihuhunna bi izni ahlihinna, za ku aure su da izinin mawalihinna, waliyansu. Da wannan ne ba daman ku keɓe kai da wata yarinya, kamar wani sabon iskanci da ya fito kwanan nan a makaranta, sai wata ta ce wai na yanka wa kai na sadaki kaza, sai wani ya biya yan aji wai su ɗaura aure. A ina ke wannan iskancin? Ba ka da ikon auren yarinya. Fankihuhunna bi izni ahlihinna. Shi yasa Annabi Muhammad ya ce la nikaha illa bi sadaqi wa waliyin wa shahidi adil. Ba auren da ya zama aure sai wanda aka biya sadaki. Shi kuma mun yi bayani a nan, Cewa sadaki baya kaɗan, baya yawa. Sai da Umar ya kafa doka, ba zai wuce dinari 400 ba. Aka zo aka karanta masa ayar wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara fala ta'khudhu minhu shay'a atakhudunahu buhtanan wa ithman mubina. Sai na Umar ya ce ya janye daga duniya da abin da ke cikinta zaka bayar ka auri mace, je ka aura. Mun ga auren Annabi Musa bayan ya guje daga Misra zuwa ina? Zuwa Madiyana, da zai auri ‘yar Annabi Shu'aibu. Mai Annabi Shu'aibu ya ce? Ƙala inni uridu an unkihaka ihdabnatayya hataini ala an ta'jurani samaniya hijaj. Sai ka mun noma ko kwadago ko kiwo na shekara nawa? 8. Har da ƙara mai da shawara, fa in atmamta asharan fa min indika, amma ka cike 10 wanda kuma wani da aka ba wa ma uridu ana shuka ne, eh, ba bai san da kunta masa wa ma uridu ana shuka alai. Saboda haka a musulunci sadaki bai kaɗan bai yawa. A majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallam an ɗaura aure da ayoyin Alƙur'ani, ayoyi na Alƙur'ani an ɗaura da surorin Alƙur'ani. To a daidai wannan gabar, iyaye, ga hadisi daga Annabi Muhammad. Annabi ya ce salasun aw salasatun la yu'akhiruhunna. Abubuwa uku Annabi ya ce ba a jinkirta musu, ba wanda za a jira akan abubuwa guda nawa? Abu na farko, Annabi ya ce aljanazatu idza hadarat. Da an fito da gawa, ba wani magana wai kawunsa na gwargwaje, ba za a jira shi ba. Lokacin da kuka sa na sallah, kada a ƙara daga ƙafa wajen wani zai zo. Da Allah jama'a ƙara haƙuri, sarki ya wuto karauka, ya wuto karauka. Me yasa ba ku gaya wa sarki lokacin da za a jana'iza tun da wuri ba? Annabi ya ce ba za a jira shi ba. Ai mai girma His Excellency sun baro jaji, ya zo ya ta'aziyya ko ma da makabarta, ba za a jira shi ba. Wato ibadallah, a shi mai girma shugaban ƙasa, to wai akwai mai girma ne banda Allah subhanahu wataala? Alhamdulillah, sun baro Gonin Gora. To sun baro, wa za su buga? Aljanazatu idza hadarat, jana'iza da an fito da gawa, Annabi ya ce a mata ne, ai mata sallah. Na biyu, was salatu idza uqimat, sallah da an tada iqama, idan alwalan liman ta karye, na'ibi ya fada, in bai na wani mai dama dama ya shiga, in bai na wani mai hagu hagu ko mai hagu da dama ya fada, amma ba za a jira ba. Sai na uku, wasabiyatu idza wajadat kufa. Annabi ya ce duk wanda ya shi ta samu miji, Annabi ya ce aurar da ita. Duk wanda yarsa ta samu miji, Annabi ya ce a aurar da ita. Ai za su yi sauka, ta sauka a ɗakin mijinta. Wato da mun so bayan WAEC, idan ta da ta zame ne ku satin farko, kai ne da ne, kai ne ma ne kwa. Wannan halin da muke ciki, akwai wani abu da ake rubutawa a bango da yanzu ba a rubuta, kuma ya kamata samari ku dawo da shi. Da duk bangon gida ya kaga an rubuta hattara mata maza tsada suke, ku dawo da shi. Ba mazan, duk wannan dambun samarin na shaho ne. Duk dambun samarin da ke masallacin nan na shaho ne wallahi. Duk yawan su ɗin nan, a ce ma wani ya fito zuwa rana ita yau, shi kenan, shi da zuwa ban zanzan kuma sai za a hawan daushe in suka yi 3 in 1 akan mashin. Allah ka tausaya mana. Saboda haka iyaye, a dubi wannan gaba, in za ku yi aure, fankihuhunna bi idni ahlihinna. Allah ya ce ku aure su da izinin wa? Waliyansu. Fankihuhunna bi idni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna. Allah ya ce ku ba su mahurahunna, wato sadakin su, bil ma'ruf, da kyautatawa, min gairu matsalin wa daqsin, ba tare da tsawaitawa ba ko takaitawa. Musanatin ai afa'if, suna kamammu, gairu musafihatin, ba suna mazinata kuna riƙon su a daduro ba, wato zaniyatin jaharan, suna karuwanci ba, Aw mutakhidhati akhdan, ko ku riƙe su a matsayin dadiro. Allah ce fa idza uhsinna, idan kuka aure su, fa ina ta fahisha, idan suka zo da wata alfasha su bayin, fa alaihinna nisfu ma an almuhsanati min al'azabi. To tunda ita baiwa ce, azabar da za a yi wa ya, to ita sai a yi mata rabi. Idan ya ta yi zina ba ta aure ba, bulala nawa ake mata? Bulala 100. To ita baiwa sai a yi mata 50. Sai a mata bulala nawa? 50. Sai Allah ya ce zalika liman khashiya la'anata minkum, wannan ga waɗanda suke jin tsoron faɗawa zina daga cikin ku, bi khilafi man la yakhafuhu min al-ahrar, da sabanin abin da kuke jin tsoro ga 'ya'ya, fala yahillu lahu nikahiya, to bai halarsa ya aure ta. Wa kaza, kuma kamar haka, man istata tula, wanda ke da iko mai tsayi na auren ya, wa alaihi yana da iko na auren ya, wa kharaja bi qawlihi, ya fita da faɗin Allah madaukakin sarki, da Allah madaukakin sarki ke cewa me? Wa an tasbiru an nikahil mamlukat, ku yi haƙuri wurin auren abin mallaka, wato bayi, khairun lakum, shine mafi alkhairi a gare ku. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. Allah ka gafarta mana, Allah ka ji kanmu. Nan ya kamata mu tsaya. Inda muka yi daidai, Allah ke da daidai, ba mu ikon faɗin daidai, muka saurari daidai, Allah ka tabbatar da mu akan daidai. Inda muka yi kuskure kuma, Allah maɗaukakin sarki ya fi mana. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa malamanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A to ai ba ni ka kunna muwa ba, ba ni ka kunna muwa ba.
الله أكبر، الله أكبر. الله